Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Yan uwa da amina arziki na cikin wannan tashar ta mai albarka, dandalinmu na mata aure. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Alhaji Ali Musa. Kamar yadda muka saba, ko da wani lokaci muna ƙoƙari mu ga cewa mun kawo muku ingantattu ko shahararru cikin magungunan gargajiya wanda za ku riƙa amfani da su domin inganta lafiyar jiki ko kuma waɗansu ma'amaloli na tsakankanin mata da miji. Musamman ma'aurata suna yawan kamuna ƙorafi akan yawan zamantakewa ko kuma irin nishaɗi da zamantakewa da ake yi. A bisa ga wannan dalili muka yi ƙoƙari yau muka yi dogon bincike, muka samo muku wata itaciya mai albarka wadda mace ko namiji ko in ce maza za ku yi amfani da su ba don komai ba sai saboda inganta zamantakewa da ƙarfafa nishaɗi tsakanin namiji da mace. Yau kuma insha Allahu za mu kawo muku wannan itaciyan ne ba don komai ba sai saboda tambayoyi da sauran 'yan uwa maza suke yi muna akan menene za su yi amfani da shi, wace irin itaciya za su yi amfani da shi domin samun cikakken nishaɗi ko kuma gamsuwa tsakankaninsu da su da iyalinsu. Yau insha Allahu za mu kawo muku wannan itaciya ba tare da kun sha wani dogon wahalar nema ba. Wata itaciya ce mai albarka wadda mun taɓa kawo muku fa'idodinta ba ɗai ba biyu ba. Mun ƙara zurfafa bincike, mun gano cewa tana da mahimmanci sosai tsakanin mata da maza, musamman haraka wadda ta danganci ma'amala ce irin ta ma'aurata. Da haka insha Allahu za mu kawo muku wannan itaciyar, sannan za mu gaya muku yadda za a yi amfani da ita. Kafin nan za mu ba da sanarwa akan duk waɗanda suka ziyarci wannan tashar tamu mai albarka, mutane waɗanda suke baƙi a cikin wannan tashar mai albarka, to su yi ƙoƙari su danna muna kalmar nan ta subscribe, sannan su danna like idan bidiyon ya birge su, su taimaka su raba ma 'yan uwa da aminan arziki. Paske taimako ne, idan kai ka samu daɗi ko kuma ka samu wani ka biya waɗansu buƙatocinka, za ka iya raba ma wani. Takan iya wa shi bai yi katari da wannan tashar tamu mai albarka ba, kuma yana da buƙatar ya samu irin waɗannan taimakon daga gare mu, ko kuma in ce daga gare ku 'yan uwa waɗanda suka samu wannan nasara ta haɗuwa da waɗannan itatuwan masu albarka. Da haka wannan tashar tana da matuƙar muhimmanci a ce kai ma idan ka samu bidiyon ka raba ma wasu 'yan uwa da aminan arziki domin su ma su samu su amfana. Mu shiga cikin bidiyon namu na yau. Bidiyon namu na yau zai yi magana ne akan wata itaciya mai albarka kamar yadda muka yi muku bayani a kanta, wadda ba baƙuwa ba ce gare ku, ko in ce ba baƙuwa itaciya ce wadda mun saba ka muku amfani, mun saba ka muku amfanoninta a cikin wannan tashar ta mai albarka. Da haka mafi yawancin masu biye wannan tashar ta mai albarka sun taɓa jin mun kawo fa'idodi da dama akan wannan itaciyar mai albarka. Da haka za ku iya yin katari da wannan itaciya a ko'ina ma a cikin faɗin duniyan nan, musamman ga waɗanda suke amfani da itatuwan gargajiya. Wannan itaciya da muka zurfafa bincikenmu mun gano cewa ko a ƙasaisayin Turawa da wannan itaciya ake sarrafa irin waɗannan magunguna na ma'aurata kamar irin su Vega da sauransu. To wannan itaciya tana da albarka kuma tana ƙara ma namiji kuzari sosai. Ga duk wani ragon namiji wanda baya iya samun ya nishaɗantar da kanshi, balantana ma ya gamsar da iyalin shi, zai amfani da wannan itaciyar mai albarka. Wace ce itaciya ina ta gaya muku ita? Ita ce asalin sassaƙe ko in ce itaciyar ɗan Kamaru, wanda mafi yawanci dai a nan wajenmu haka muke saninta, ana kiranta da ɗan Kamaru, amma wasu yanki-yanki suna iya kiranta da wasu abubuwa wanda mu ba mu fahimci ko in ce ba mu san ba su a nasu yare me suke cewa, amma na san dai ana kiranta da suna itaciyar ɗan Kamaru. Da haka idan ki samu itaciya ko in ce idan ka samu itaciyar ɗan Kamaru, matsayinka na magidanci namiji wanda yake buƙatar ya samu cikakken ƙarfi ko ya samu cikakken sha'awa, zai yi amfani da wannan itaciyar mai suna ɗan Kamaru, kamar yadda zan nuna muku foton ita. Wannan ita ce itaciyar ɗan Kamaru. Wannan da kuke ganinta itaciya ce mai albarka sosai da sosai. Da za ka iya katari da wannan itaciya Ka yi amfani da ita, na tabbatar da ka huta akan duk wata matsala irin ta raunin gaba ko kuma irin ta rashin nishaɗantar da kai balle ka gamsar da iyalinka. Wannan itaciyar ta ishe ka. To ya za ka iya ka sarrafa ta, kuma ya za ka yi amfani da ita, ya za ka samu wannan cikakken gamsuwar da muke faɗi? Wannan itaciya tana da sauƙin al'amari. Na farko dai, matsayinka na namiji, idan kana buƙatar domin ka nishaɗantar da matarka ko kuma kai ka samu gamsuwa ta musamman, ka huta da duk wani hantara ko kuma wani irin nuna rashin iya biyan buƙata tsakaninka da iyalinka, za ka iya samun wannan itaciya duk maraice na Allah ka riƙa ɗibanta kamar yadda ake tamna asawaki. Kamar yadda ake tamna asawaki, ka riƙa tamna ta kaɗan kaɗan kana haɗa yawo. To alhamdulillah, ka yi shi ko da tsawon kwana 3 ne ka ga ikon Allah. Na tabbatar maka sai dai kai ka ba wa sauran 'yan uwa da aminan arziki labari akan wannan itaciyar mai albarka. Idan kana so kuma, idan kana shan shayi ko kuma wani Lipton ko kuma wani abu mai kama da haka nan, za ka iya ɗaukar ɗaya daga cikin sarrafin itacenta ka kaɗa cikin butar shayinka. Ka tafasa sosai yadda ake dafa shayinka, ka sha shayinka. To insha Allah wannan dare za ka sani cewa tabbas ka yi aiki da itaciya mai albarka wadda take itaciya ce tsantsarta ba tare da kasa komi a cikinta ba, kuma za ta biya ma bukatarka. Da haka za ka yi ƙoƙari ka je ka jarraba wannan itaciya, tana da albarka. A nan muka ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.